A da ne muke kawo muku kuma muke shiga muke zaƙulo muku labaran da ya kamata ku saurara ku ji. Don haka yau zance ne na munafurcin Turawan Yamma na so muna so ku yi mana like, ku yi mana partage ɗin wannan bidiyo, ku yi sharing wa 'yan uwanku da ba su samu wannan bidiyo ba su samu. Ina munafurci ne na Turawan Yamma da suka ga yanzu sun kasa yadda za su yi abubuwansu, musamman ma Amerika da kuma Faransa suka dunkule waje ɗaya. A yanzu zancen da nake muku suna can ƙasar Cote d'Ivoire ana meeting akan ya za a yi a ɓullo wa AES siga sun wargatsa ta da dai sauransu. Allah ya kare mana AES. Idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke so AES ta yi fice, to kai mana like, kuma baka ciki to kai mana dislike. Yawwa, wannan dai labari ne na yanzu muke samu munafukai, wato Turawan Yamma, Amerika da kuma Faransa suna can suna yin kuma meeting a Cote d'Ivoire a ƙarƙashin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wato Ibrahim Ouattara. Wannan dai abu yana faruwa ne a yanzu inda ake ta tattaunawa a ya za a shawo kan wa'annan mutane da suke so su ci gaba, musamman ma abin da suka yi wa Ibrahim Traore wancan satin. Aka so dai a kai shi Ibrahim Traore. Ibrahim Traore dai Allah ya bashi sa'a ya tsallake rijiya da baya, yanzu yana cikin ƙoshin lafiya, inda aka yi attempt ɗin a yi masa ko kuma a kuma kashe shi. To dai Allah bai bada sa'a ba. Duk wa'annan attempt ɗinsu ne na Faransa da kuma America, kamar yadda kuke ganin su a can gasu nan. Yanzu meeting ake ta ya za a yi a ga an wa'annan baƙaƙen fata na AES da suke so su kawo ci gaba da yanzu suka waye. To a yanzu a ga yanzu ba a yi da su, an murƙushe su saboda a ci gaba da cin albarkacin ƙasa. Idan ba ku manta ba, AES wata ƙungiya ce a yanzu wanda ta fito saboda ƙwatar 'yancin kai daga Turawan Yamma da kuma mulkin mallaka. A baya ba yadda ba a yi ba wannan ƙungiya kar ta kafa, suka ce lallai sai sun kafa ta saboda ci gaban al'ummarsu. To a yanzu ga su can suna yin meeting a junansu domin su ga sun kawo ƙarshen ƙasashen Sahel ɗin da kuma ƙasashen Afirka. Idan ba ku manta ba, an yi amfani da Michael Langley wanda shine shugaban baƙar fata na Sahel waɗanda aka wakilta, inda aka turo shi leƙen asiri, inda ya je Burkina Faso, inda aka gan shi ya koma yana kai musu rahoton ƙanzon kurege da dai sauransu. A inda ya je yana kai masa rahoton irin wai Ibrahim Traore yana arzita kansa ne da zinari da wasu abubuwan dai da ba su kamata ba, da ya kai musu wannan leƙen asirin. Kowa kuma ya san yanzu kan mage ya waye, irin abubuwan da Turawan Yamma suka dinga yi da yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba, yanzu ba zai taɓa saɓuwa ba a ce ana yin sa a Sahel a kuma Afirka. To an gane duka duka suna yi ne don su gina kansu, ba wai don su gina ƙasar da suke mulka ba dai da sauran abubuwa da wai a'a renon ƙasa suke yi, ƙasa ta zauna a ƙarƙashin su da dai sauransu. Duk wannan abin ba zai yi ba. AMD TV tana kawo muku wannan labari ne. Menene ra'ayinku a wannan?